To, ga dambe nan za a fara fafatawa tsakanin Fatalwar Shagon Alabo na ɓangaren kudu da kuma Shagon Lawalin Gusau na ɓangaren arewa. Wannan dambe na gasa ne. Shagon Lawalin Gusau dai shine yake da ɗaure da jarbaza wanda ake ɗaurawa salatin a hannunsa na dambe yanzu. Shine Shagon Lawalin Gusau wanda yake bugawa ɓangaren jihar Katsina. Sai kuma Fatalwan Shagon Alabo wanda shi yake bugawa ɓangaren jihar wato Niger State. Wannan dambe gashi nan za a fafata. Fatalwar Shagon Alabo shine daga hannunsa sama yana gaishe da 'yan kallo, ga kuma Shagon Lawalin Gusau ne shine mai jarbaza, shine wanda yake dan tsalle, yana tsalle, yana tsalle, yana tsalle, yana motsa jikinsa. Ga Fatalwar Shagon Alabo nan ya nufi cikin 'yan kallo yana nuna murnarsa. Gashi nan alƙalin wasa ya ja su ya kai su gaban alƙalan wasa, manyan alƙalan wasa wanda su ne suke kula da wannan wasa. Gasu nan sun shigo fili suna zagaye fili dai, yanzu haka za a fara wasa kenan. Wannan dambe ne wanda ake fafata tsakanin jihar Jigawa da kuma jihar Niger State. Wannan dambe gashi nan Fatalwar Shagon Alabo kenan yana irin tsubbace-tsubbacensa wanda 'yan dambe suka saba yi. Shi nan ya kira aljanarsa, wanda wannan dambe ne wanda ake za a fara fafata shi tsakanin Fatalwar Shagon Alabo na ɓangaren wato kudu wanda yake bugawa jihar Neja, da kuma Shagon Lawalin Gusau wanda shine yake bugawa jihar Katsina. Gashi nan sun taka a turmin farko, gashi nan sun taka a turmin farko, wanda wannan dambe dambe ne na matasa kuma wanda yake burge 'yan kallo. Gashi nan sun taka. Wannan dambe dambe ne wanda ke ɗaukar hankalin al'umma. Wannan dambe, kamar yadda kuke sani, wannan shafi namu na Damben Mazaje TV wanda yake a YouTube, ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa domin samun wasanni ingantattu masu kyawu, masu kyan kallo a kowane lokaci. Gashi nan Fatalwar Shagon Alabo yana jinjina hannu domin zai kai wa Shagon Lawalin Gusau hari a wannan dambe da ake fafatawa. Gashi nan Fatalwar Shagon Alabo ya riƙe hannu ya jinjina domin kallon yadda zai daki dan uwan dambansa, wato shine Shagon Lawalin Gusau. To, gashi nan dai ana takawa. To, gashi nan ku biyo mu ku kalli irin wannan fafata dambe da ake yi. Fatalwar Shagon Alabo kenan na ɓangaren kudu. Gashi nan ga Fatalwar Shagon Alabo nan ya jinjina hannu, ga Shagon Lawalin Gusau gashi nan. Yawa, to wannan dambe dai ba su buga wannan dambe ba. Gashi nan alƙalin wasa ya ja su, ya ƙara raba su, ya ƙara sasa tsakiyar fili domin su buga wannan wasa. Gashi nan dai daga dukkan alamu gashi yanzu za su fara buga wannan wasa. Shagon Lawalin Gusau shine yake ɗaure da jarbaza, gashi nan fari shine yake ɗaure da jarbaza. Gashi nan, gashi nan, gashi nan yana harin ɗan uwansa. Gashi nan Shagon Lawalin Gusau yana kai hari, yana so ya kai hari. Shagon Lawalin Gusau yana so ya kai hari. Ga Fatalwar Shagon Alabo nan shi ma yana so ya kai hari, amma sai dai kowa yana jin tsoron kowa domin bai san abin da zai kai ya samu ba. Gashi nan ga dai Shagon Lawalin Gusau nan shi ma yana ta jinjina hannu, yana tunanin ta ina zai doki shi abokin dambansa Fatalwar Shagon Alabo kenan. Gashi nan, gashi nan, yauwa, kowa yana kai wa juna hari. Gashi nan kowa dai yana ta tamin dan uwansa domin ta ina za su fara wannan dambe. Gashi nan ku bi mu domin kallon yadda wannan dambe zai kaya. Kamar yadda kuke kallo, ku bi mu a shafinmu na YouTube, wato Damben Mazaje TV, ku danna ƙararrawa, sannan ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa domin samun sababbin bidiyo a kowane lokaci muka sa su. Ga su nan suna dai jinjina, kowanne yana zagaye kowa, sai dai kowa yana shakka kowa ne a wannan dambe da za a fafata. To, ga alƙalin wasa nan ya tsaye da su, ya ba su yellow card domin sun ɗau dogon lokaci ba su buga wannan wasa ba. Alƙalin wasa ya tsaye da su, ya ba su yellow card. Idan ya sake ba su yellow card, ya ƙara ba su wani, za a ba su red card domin a tsaye da su, a dakatar da su daga wannan wasa gaba ɗaya. To, ga babban alƙalin wasa nan shine da kansa ya zo yi wa jama'a jawabi domin wannan wasa ana ganin kamar sun sa wasa a ciki kuma sun kasa buga wannan wasa. Babban alƙalin wasa ya tsaye da su, ya ce a dakatar da su domin a ba su yellow card, kuma yana yi wa manyan alƙalan wasa wanda suke zaune a rumfuna bayani domin waɗannan yara ana ganin cewa sun ƙi tsaya su yi wasa tsakani da Allah, kowa ya ƙi tashi, wato ya ƙi dukan ɗan uwansa. Gashi Shagon Lawalin Gusau ya je wajen wato coach ɗinsa domin ba shi shawarwari. Ga Shagon Lawalin Gusau nan ya tafi ya je wajen babban coach ɗinsa, wato alƙalin wasa na jihar Katsina kenan, domin ba shi shawara ga irin yanda zai buge ɗan uwansa, wato Fatalwan Shagon Alabo kenan. Gashi sun ƙara dawa. Fatalwan Shagon Alabo shi ma gashi nan ya taho, sun ƙara dawa. Alƙalin wasa ya ƙara dawo da su cikin fili.
To ku bi mu domin mu ga ya wannan dambe zai kaya, domin muna ganin wannan dambe dai kowa yana shakka kowa. To gashi nan shagon Lawalin Gusau, Fatalwar Shagon Alabo shi ya fara kai hari. Yawa, shagon Lawalin Gusau shi ma ya kai hari. Shagon Lawalin Gusau ya kai masa hari, ya kai masa hari. Yawa, Fatalwar shagon, subhanallah, Fatalwar Shagon Alabo shi ma ga shagon Lawalin Gusau ya daki Fatalwar Shagon Alabo a fuska. Shagon Lawalin, ga shagon Lawalin, Fatalwar Shagon Alabo ya buge shagon Lawalin Gusau a turmin farko. Gashi nan an daga hannun Fatalwar Shagon Alabo, wato jihar Neja ita ce dai nasara a wannan dambe. Ga shagon Lawalin Gusau nan ya tsaya yana miƙa wa 'yan kallo hannu domin yana ganin an buge shi a wannan dambe. To kamar da kuke gani dai, ku biyo mu a shafinmu na YouTube. To ga wani dambanan kuma wanda za a fafata tsakanin Dogon Zimama daga ɓangaren kudu da kuma Dogon Ɗan Jamilu na ɓangaren arewa. Wannan dambe dai Dogon Ɗan Jamilu shine yake bugawa jihar Katsina, sai Dogon Zimama shine yake bugawa jihar wato Kano kenan. Gashi nan za su fara wannan wasa. Dogon Ɗan Jamilu ya tafi wajen makaɗa suna ziga shi domin yadda zai taka wannan wasa. Gashi nan ya ɗau kirari a wajen makaɗa, wato Baba Bube kenan, yaran Baba Bube kenan. Waɗannan su ne makaɗin dambe wanda yake kowa san shahararren makaɗi ne wanda ya shi yake ziga wannan ɗan dambe. To ku biyo mu domin kallon yadda wannan dambe za ta kaya ita ma, ko wane ne zai nasara. Ga Dogon Ɗan Jamilu nan yana ɗagawa 'yan kallo hannu. Wato Dogon Ɗan Jamilu shine wanda yake buga ɗan dambe ne na ɓangaren arewa. Ga Dogon na Zimama nan ya tsuguna yana jinjina yana gaida wato 'yan kallo, wato magoya bayansa kenan. To ga alƙalin wasa nan yana so ya raba su ya kuma sa su a fili domin kowa ya fara buga wannan wasa. To koya wannan wasa zai kaya? Gashi nan alƙalin wasa ya raba, ya jefa musu hannu domin su fara wannan wasa. To Dogon Ɗan Jamilu kenan shine mai ɗaure da bulu na baza, sai Dogon na Zimama shi yake ɗaure da jar baza, domin 'yan dambe ne duka ƙarfafa kamar yadda kuke gani dai, kowanne yana jin ƙarfi. To ga Dogon na Zimama nan ya kai duka, ya kai wa Dogon Ɗan Jamilu duka. An raba, alƙalin wasa ya ce banda kokowa, ya raba su ya ƙara mai da su cikin fili. Ga Dogon Ɗan Jamilu yana ta kai hari, yana so ya ga inda zai make Dogon na Zimama. Dogon na Zimama dai ƙato ne mai jiki kuma shi yake ɗaure da jar baza. Ga kuma Dogon Ɗan Jamilu dan yana ta hari da ya rasa ta ina ne zai kai wannan hari. Sai dai kamar yadda kuke gani, Dogon Ɗan Jamilu dogo ne, kamar yadda muka ce muku Dogon Ɗan Jamilu dogo ne, kuma dogon wato Dogon na Zimama shi kuma ƙarfa ne, shi ma kuma dogo. Gashi nan Dogon Ɗan Jamilu yana ta so ya kai hari domin ko ina koya wannan dan ba zai kaya. Gashi nan ya kai masa hari, ya subhanallah, ya kai masa hari, ya kai masa hari. Dogon na Zimama ya sake ramawa. Dogon na Zimama yana ta dukan Dogon Ɗan Jamilu, Dogon na Zimama yana dukan Ɗan Jamilu. Subhanallah, alƙalin wasa ya ce banda kokowa, ya raba wannan dambe. To alƙalin wasa ya ƙara mai da su, ya ce wannan fili ba fili ne na Agadas ba, fili ne wanda aka yi shi na dambe kuma a Najeriya, ba filin kokowa ba ne. To gashi nan Dogon Nazima ya ƙara kaiwa Dogon Ɗan Jamilu duka, amma Dogon Ɗan Jamilu yana tarewa. Subhanallah, subhanallah, Dogon Ɗan Jamilu, Dogon Nazima da yana, to Dogon Nazima da yana ta shan duka har subhan, Dogon Nazima yana so ya fita layi. Dogon Ɗan Jamilu, Dogon Nazima, Dogon Ɗan Jamilu yana so ya fita layi. Dogon Nazima ma ya ce a ina, baka isa ba, ban fita daga layi ba. Gashi nan sun ƙara raba rana man. Dogon Ɗan Jamilu dai gaskiya yana cin duka a wannan wasa a hannun Dogon Nazimama. Koya wannan damba zai kaya? Kamar yadda kuke gani dai, fili ne wanda ake buga wannan wasa a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Nyanya, jihar Nasarawa, kuma damba ne na gasa tsakanin jihar Kano da kuma jihar Katsina. To gashi nan dai, subhanallahi, wannan dambe gashi nan, gashi nan Dogon Nazimama yana ta kai hari. Dogon Nazimama ne kamar yadda kuka gaya muku ƙarfa ne kuma yaro ne matashi wanda yake lokaci a dambe. Gashi nan ku biyo mu domin yadda damben kowa yana kallon, wato sun wannan shi muke kira kallon kallo, wato kallon zakara kenan. Gashi nan sun ƙara takewa domin kowa yana so ya samu ɗan uwansa a daidai. Subhanallah, Dogon Nazima ya ƙara kai duka, Dogon Nazima ya kai duka.
Dogon Nazimama ya dogon ya ƙara kai duka. Dogon Ɗan Jamilu shi ma ya dake shi a ƙarƙari. Dogon Ɗan Jamilu ya dake shi a ƙarƙari. Subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dogon Nazimama ya daure amma ya girgije wannan duka da Dogon Ɗan Jamilu ya masa, domin ya ce, "Dogon Ɗan Jamilu, baka isa ba, baka isa ba." Ga alƙalin wasa nan ya tsaye da su, ya ce wai ya sa masa hannu a ido. Alƙalin wasa ya zo ya duba, ya ga ba wani hannu da ya sa masa a ido. Gashi nan alƙali, wato coach ɗinsa, yana ba shi ruwa domin irin duka da ya ci. Alƙalin wasa nan ya ja shi, ya ce su dawo su ci gaba da wannan wasa domin lokaci bai ba a gabe da shi. Shi ma Dogon Ɗan Jamilu ya je wajen coach ɗinsa yana ba shi wato target inda zai make abokin dambansa. Ga babban alƙalin wasa nan, wato Mamman Bashar Ɗanliti, a tsakiyar fili yana magana domin su dawo su ci gaba da wannan wasa. Gashi nan sun ƙara dawowa fili domin ci gaba da fafata wannan dambe da ake yi a jihar Nasarawa, gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Marbanyanya 'Yan Tifa, wacce take a jihar Nasarawa. Gashi nan sun take wannan dambe. To kowa dai ya ji kowa, wato kowa ya daki haƙarƙarin kowa, kowa ya san hannun kowa, sai dai yanzu kowa yana shakkar ƙara shiga. Dogon Ɗan Jamilu ya take, ya ja, ya taɓe, yana tunanin ina zai daki Dogon Nazimama. Sai dai Dogon Nazimama ya ce, "Haba Dogon Ɗan Jamilu, wallahi baka isa ba, ina kallon ka, duk ta inda ka leƙo zan tare ka." Gashi nan Dogon Ɗan Jamilu ya leƙa, ya leƙa, ya leƙa, ya ga babu hanya, sai dai ya tashi tsaye ya ce, "Dogon Nazimama, na san kana kallo na, domin ina duk inda na shigo ina tsammanin ɗauke ni za ka yi." Gashi nan Dogon Nazimama shi ma ya ƙara dubawa, ya yana so ya kai duka, ina so ya kai duka, amma ya ga Dogon Ɗan Jamilu, Dogon Ɗan Jamilu ya kai duka. Subhanallah, subhanallah. Shi ma Dogon Nazimama har da ƙafa, Dogon Nazimama har da ƙafa. Subhanallah, ya yi kafar Iblis. To wannan kafa ta Dogon Nazimama kafa ce wadda ba mu saba ganin irin ta ba ɗan dambe. Gashi nan ya kai masa kafa kuma ya shanye wannan duka. Dogon Ɗan Jamilu yaro ne dogo matashi mai dambe, shine yake sanye da jar baza kai, wato shine yake sanye da bulun baza kuma farin wando, wanda yake a wannan lokaci yaro ne shi ma mai lokaci. Don haka gashi nan wannan wasa ana ci gaba da fafatawa, ko wane ne zai nasara a wannan wasa. Kamar yadda muke gaya muku masu kallon mu a shafinmu na YouTube, wato Damben Mazaje TV, ku ci gaba da bin mu domin kawo muku ingantattun bidiyo na dambe masu kyau, masu inganci, wato wanda aka tsaya aka gyara a lokacin da muke so mu baku wannan dambe, za mu tsaya mu gyara muku. Don haka ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa domin kallon irin abin da yake faruwa a dambe na ko'ina a tarayyar Najeriya. Nan Dogon Nazimama ya take Dogon Ɗan Jamilu, ya sa shi a lungu, ya kai shi, ya ƙara kai masa duka a ƙarƙari. Subhanallah, Dogon Nazimama shi ma ya kai duka, ya ce, "Ina Dogon Ɗan Jamilu, ina kallon ka, ba yanda za a yi ka iya fidda ni a cikin layi, dan kana fidda ni a cikin layi na fita kenan, don haka ba zan fita ba." Gashi nan ya tsaya, ya hanga, ya duba, ya ga ina babu yanda za a yi Dogon Nazimama ya fita daga layi, don haka kowa ya gaji. Gashi nan ya ɗaga karinsa, gashi nan ya ɗaga karinsa, ya ce, "Ina Dogon Nazimama, in nesa ke wallahi kunya zaka bani." Don haka ya ɗaga karinsa, ya ɗaga karinsa. Subhanallah. To ku ci gaba da biyo mu a wannan shafi namu na Damben Mazaje TV domin nishaɗantar da ku da kyawawan bidiyo. Gashi nan Dogon Ɗan Jamilu yana so ya tarba Dogon Nazimama, ya fitar da shi a layi domin ya lashe wannan wasa da ake. Amma Dogon Nazimama ya ce, "Ina kallon ka." To alƙalin wasa ya ce lokaci ya yi, dukansu ba wanda ya nasara sai.